Babban sufetan 'yan sanda a Najeriya ya ba da umarnin janye jami'an tsaro na 'yan sanda daga hukumar da ke binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje na badakalar maƙudan kuɗaɗe da ake zargin sa da yi a jihar Kano. Sufetan 'yan sandan Najeriya, wato Kayode Egbetokun, ya ba da wannan umarni ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Hussaini Gumel, da ya janye jami'an 'yan sanda da suke ba da tsaro da gudunmawa a wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano, wato wanda Muhuyi Magaji Rimin Gado yake jagoranta. Wanda aka bayyana aƙalla kimanin jami'an tsaron mutum ɗaya har guda 40 wanda aka janye su daga wannan hukumar. Ta cikin wani rahoto da ya fita tun a ranar 24 ga wannan watan na Afrilun shekarar 2024, ya tabbatar da ba da wancan umarni da sufetan 'yan sandan Najeriya ya yi, wanda kuma hakan aka yi tare da janye waɗancan jami'an tsaro. Inda wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar Kano hukuma ce da ke binciken tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun zargin faifan bidiyon dala da ake yi masa tun shekarun da suka gabata. Sai dai kwana guda bayan janye jami'an tsaron, rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel ta yi ƙarin haske kan dalilin janye waɗancan jami'an tsaro na 'yan sanda daga hukumar, wanda ta tabbatar da cewar an janye su ne domin yi musu garan bawul, ma'ana dai za a tantance su one by one kafin a mai da su wannan hukumar. Kuma wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da rundunar ta samu akan jami'an tsaron 'yan sandan na hukumar, wanda ake zargin wasu su suna gudanar da wasu ayyukan da ba nasu ba ne a wannan hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Ma'ana dai suna ba da gudunmawa wajen gudanar da wasu abubuwa da suka ƙetare ƙa'idar aikinsu a wannan hukuma. Ta cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya fitar, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda rahoton ya fita a jiya Juma'a 26 ga watan 4 na shekarar 2024, ya tabbatar da cewar an janye jami'an tsaron nan, kuma aikin tantance su aka yi kamar yadda aka saba kowane lokaci. Inda sanarwar ta bayyana cewar akalla jami'an tsaron sun shafe shekaru ɗaya har kusan 9 wanda suka fara aiki a wannan hukumar tun daga shekarar 2015 har zuwa wannan lokaci. Kazalika wannan al'amari ne da aka saba yin sa tun bayan kafa hukumar, wanda lokaci zuwa lokaci akan janye jami'an tsaro domin a yi aikin tantance su, a kuma yi musu garan bawul domin tabbata akan aikinsu da kuma al'amuran da ya kamata su yi wanda Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya amince su yi a hukumar. Yanzu haka dai tunan aka kammala wancan aiki na tantance jami'an 'yan sandan tare da mai da waɗanda suka cancanta a mai da su hukumar domin ci gaba da gudanar da wannan aiki da suke yi a hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da ke jihar Kano. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, wanda kafin ƙarin hasken rundunar 'yan sanda rashin jihar Kano, da yawa mutane suka yi zargin cewar an janye jami'an tsaron ne biyo bayan binciken da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda bayanan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi yanzu haka ya tabbatar da cewar an yi ne domin gudanar da tantancewa kamar yadda rundunar ta saba yi. Ga dai abin da shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado yake cewa.
Ba mu da damar da za mu sa yaranmu da muka ɗauka aiki su rinƙa yi. Kamar yanzu an gayyato mutum ya zo ya ƙi zuwa, to dama dokar abin ta ce shine 'yan sanda ko kotu ai compelling mutum ya zo. To mu kuma mun dogara ne kacokan da hukumar 'yan sanda saboda ba ma son mu yi abin da ya saba ƙa'ida. Babu dalili, babu abu. Kuma sai muka ji tsoro, akwai gurare da yawa ma da jiya da daddare sai da na yi ƙoƙarin mu sami wanda za mu kai su tattare mana wuraren da muka karɓe wanda muna kotu, kuma su mutane na biliyoyin nairori. Su hukumar 'yan sandan ne da kansu da suka gama audit ɗinsu suka dawo da 'yan sandan su, amma yanzu akwai 'yan sandan akan yadda za mu samu ƙarin jami'an tsaron kuma ta yadda za a yi a streamlining ɗin aiki interference aikin hukumar ba, amma ana aiki ta yadda su command za su fahimci abin da muke yi.
Shugaban wannan hukuma kenan Muhuyi Magaji Rimin Gado, kamar yadda kuka ji. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.